Wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda ya je ba nan ba, ya kama tasha ba ta gaskiya ba. Matukar manzan Allah na nan, to inda yake nan ne wajen Allah. Walau annahum iz zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasulu lawajadullaha tawwaban rahiman. Ja'uka, a gida suka yi laifi tsakaninsu da Allah. Allah kuma ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idza da'an. Dan haka za su iya neman gafaran Allah tsakaninsu da Allah a gidajensu, Allah ya gafarta musu ko? Amma Allah ya ce a'a, tunda kana nan sai sun zo wajenka. In sun zo wajenka ba wa talabu minkal istighfara ba, a'a, ja'uka, to sun yi abin da ake nema. To fastaghfirullaha haisu anta, sai su nemi gafaran Allah a wajenka a inda kake. Ja'uka fastaghfirullaha, to wastaghfara lahumur rasulu, to lawajadullaha tawwabar rahima. Wannan maganar ma'anoninta suna da zurfi ƙwarai da gaske na Sayyidina Ja'far Sadiq, suna da faɗi. Saboda haka sai dai kawai mu faɗa abin da za mu iya faɗa, ba za mu iya ihata da ma'anonin abin da ya faɗa ba. Sai ya sanya manzan Allah sallallahu alaihi tsakanin shi da Allah, tsakanin Allah da bayinsa, ya zama hijab, alhijabul a'zam sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya zama mai neman zuwa wajen Allah. Shi yasa zaka ga mutum yana sallah, yana sallah, yana ganawa da Allah, almusalli yunaji rabbahu, amma yana magana da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, yana assalamu alaika alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alaika ayyuhan nabiyyu, cikin sallah. Idan ya fito daga sallah sai ya ce assalamu alaikum sauran mutane na hagun shi, inda mutum a na dama, inda mutum a hagu, a ce mashi ma assalamu alaikum wa rahmatullah. Amma a cikin sallah yake ce manzan Allah assalamu alaika ayyuhan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. To shine alƙiblan halitta tsakaninsu da Allah subhanahu wataala. Duk da Allah baya da shariki, Allah baya da makamanci. Fama waladar rahmanu fa huwa ubaiduhu. Wato gana a cikin jinsin su ne a sura na zahir, duk da kuma ayyukan ka hay'ati. Amma Allah subhanahu wataala ya cire sifofin mutane, ya sanya masa wasu daga cikin sifofinsa, su ne ra'afa da rahma, jinƙai da tausayi, sallallahu alaihi wasallam, bil mu'minin ra'ufun rahimun ɗinnan. Sannan bayan ya sifa ya sa shi da waɗannan sifofin, addabani rabbi ɗin nan, fa ahsana ta'dibi, sai kuma ya aiko cikin mutane a matsayin shi na ɗan saƙo, ambasada mai gaskiya, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa ja'ala ta'atahu ta'atahu wa muwafaqatahu muwafaqatahu. Ya sanya biyayya ga manzan Allah shine biyayya ga Allah. Kawai in an yi wa manzan Allah biyayya, an yi wa Allah biyayya. In an dace da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, an dace da Allah. Shine Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, ta ce ma ara rabbaka illa yusari'u fi hawaka, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ta ce wallahi ni dai abin da nake gani shine Allah ma, Allahu akbar, ba zan iya fassarawa ba ne, na kasa fassarar yadda ya dace da Hausa. Ma ara rabbaka illa yusari'u fi hawak. Allah ma da ka so abu sai ya so. Allah ma da ka so abu sai ya so abin. Duk abin da kake so kawai shi Allah yake so, sallallahu alaihi wa sallam. Ma'anan maganar da ta faɗa, fassarar bakin ya ma wuce haka, kawai dai na faɗa ta yadda zai fahimtu ne, amma wanda ya san Larabci ya san na taƙaita ma'anan ma. Amma in an yadda in literal translation ba tare da jinginawa ga Allah, To literal translation na abin da ta faɗi, wallahi ni ina ganin ubangijin nan naka kawai gaggawa yake yi cikin san ranka. Duk abin da ranka yake so kawai sai gaggawan bin wannan abin, yi wannan abin. Sallallahu alaihi wa sallam. To Allah haka yi manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Biyayya gare shi shine biyayya ga Allah. Ko da a asali kafin nan wannan abin ba shine biyayya ga Allah ba, in manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abin yake so, shikenan ya koma shine biyayya ga Allah. Baka ga wani yana sallah ba, an ce inna fi salati la shuglan, an hana in ana sallah, qumu lillahi qanitin, a tsaya ai sallah, kar a kula komai. In kai Allahu akbar ɗin nan ka fita daga duniya, ka manta da kowa da komai. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya kira shi, bai amsa ba. Sai daga baya bayan ya idar da sallah da sauri ya zo ya ce labbaika ya rasulullah. Ya ce me yasa da na kira ka ɗazu baka amsa? Ya ce sallah nake. Ya ce a to an ce maka ni ina cikin wanda in suka kira mutum yana sallah ba zai amsa ba ne? Baka ji Allah ya ce istajibu lillahi walin rasuli idza da'akum lima yuhyikum ba? Ai ni in na kira ka ko kana sallah amsa ne zaka yi. Kana sallah fa, kana sallah fa. Wata yana nufi in manzan Allah ya kira ka kana sallah, amsawa za ka yi. Istajibu lillahi walin rasuli idza da'akum lima yuhyikum. Ana sallah fa. So biyayya gare shi kawai shine biyayya ga Allah. Kaza ta'atul hadi ka ta'ati rabbih go wa tadhkaruhu tadhkaruhu fa huwa musrihu. Wa muwafaqatahu muwafaqatahu. Kawai duk wanda ya dace da manzan Allah ya dace da Allah. Duk wanda ya dace da manzan Allah ya dace da Allah subhanahu wataala. Alqad tuwiyat anka almasafatu jahratan wasalta ila almahbubi wa mahma yakun la sabila li wasli man tuhibbu faqul haka. Saboda haka sai Allah subhanahu wataala ya ce man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Ya ce to duk wanda ya biyayya ga Allah to shikenan yayi biyayya ga Allah. Duk wanda ya biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi biyayya ga Allah. Ya kuma ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ina roƙon a bari za mu tashi sati mai zuwa insha Allah daga wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Karatun yana da daɗi a riƙa yi a hankali, kar mi gaggawa. Sati mai zuwa insha Allah za mu tashi wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin sallallahu alaihi wa sallam. Wato ba sati mai zuwa ba, ranar Asabar insha Allah. Allah ya taimake mu. Za mu bar abin da ya rage na lokaci domin tambayoyi. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ko farilla ko nafila?
Eh to, ka san fuqaha za su ce maka nafila banda farilla, amma dai shi sallah sallah aka ce. Ai da sallan farilla da sallan nafila duk Allah ake wa, ko ba haka ba? Ba wacce ake wa sabanin Allah. Ko da ke fuqaha sun yi saɓani a cikin wannan matsalan, amma dai gaskiyar magana su fuqaha matsayinsu daban, waɗannan su maganganun kuma suna buƙatan wani fiqihu din. Kila wani irin fiqihun da al-Imam Abu Hanifa yake ce ma al-fiqhul akbar, domin riskansu da fahimtansu. Lamarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam babba ne. Akramakallah. Lamarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam babba ne. Al-Imam Hassan al-Basri yana cewa ya kamata mu kishi da dabbobi da itatuwa da duwatsu a cikin lamarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato irin yadda itatuwa da duwatsu suke nuna girmamawa ga lamarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, suke nuna soyayya gare shi. Dutse, ka ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam cewa dutsen nan yana son mu, muna son shi. Dutse, dutse, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana masa shaidan soyayya. Jabalu Uhudin, ko Uhudun jabalun yuhibbuna wa nuhibbuhu, hadhihi taba, ko hadha Uhudun Yuhibbuna wa nuhibbuhu, da makamantan waɗannan. Su lamarin Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam babba ne ƙwarai. Muna karatu kwanan nan nake cewa akwai fiqihu mai zaman kansa da ake wasa da shi a da'iran karatu, ba a cika ba kasafai kowa yake muhimmantawa ba sai waɗanda Allah ya zaɓa, shine fiqhul mahabba. Watan fiqihu ne mai zaman kanshi a cikin lamarin manzon Allah, fiqihun soyayya, wanda Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yarda, ya gane in aka zo wajensa sai ya duba wa manzon Allah ya fi so, sai ya fifita shi. Ko Sayyidina Abdullahi ibn Umar ya ga an ba Usama ibn Zaid ibn Haritha albashi ya fi nashi, ya ce ya zaka bashi ya fi nawa? Alhali misali in ilimi ne da kai ka san Sayyidina Abdullahi ibn Umar, in matsayi ne shi dan khalifa ne. Ya ce a saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi son baban shi akan babanka, kuma ya fi son shi shi akan ka. Saboda haka tunda yana gabanka a makarantar soyayya ta manzan Allah, mahabbiya ko mahbubiyya, to shi yasa ya lidhalika hadha bi hadhihi makana. Allah ya taimake mu. Shi yasa wata rana wani malami, al-Imam Sha'rawi, yake ba da kissa, ina yawan faɗi ko, ya ce wani malamin su an ambaci Jabal Uhud, sai ya firgita ya gyara zama, ya ce radiyallahu anhu. Jabal Uhudin ba aka ce, ya ce radiyallahu anhu. Aka ce a'a, Uhudu ɗin dutsen kake cewa Allah ya yarda da shi? Ya ce a'a, dutsen da manzan Allah ya ce yana son shi, shi sayyidina Rasulullahi masa shaida muna son shi. Yanzu dukkan fafutukanmu ba muna samu fata bane mu samu manzan Allah.